Alhamdulillah rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, malam ya mana bayani akan qiyamul layl, wato shafa'i da witiri. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallama yusalli min al-layli 12 raka'a. Manzo Allah ya kasance yana yin wato shafa'i da witiri a raka'a 12 ne, thumma yutir bi wahida, sannan ya witiri da ƙwaya ɗaya. Wakila a wata ruwayar kuma da aka rawaito cewa aka yi 10 raka'atin, raka'a 10 manzo Allah sallama yake yi, thumma yutir bi wahida, sai ya witiri da ƙwaya ɗaya. Wannan hadisai ne. Hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda ya kwana gurin innar shi Maimuna, uwar muminai, Allah ya kara mata yarda. Ya wato Abdullahi bin Abbas ya kwana a gurin ta, sai ya rawaito cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya yi raka'a biyu biyu biyu, ya lissafa har sau shida, sannan sai ya yi witiri. Sai ya nuna wannan manzo Allah ya salla raka'a 13. Hadisin kuma da Aisha radiyallahu anha ta rawaito cewa ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙara sama da raka'a 11 ba. Manzo Allah ya kasance yana yin raka'a 10 sai ya yi witiri da ƙwaya ɗaya. Ta ce a Ramadan ko a wajen Ramadan bai taɓa ƙara sama da raka'a 11 ba. To wannan raka'a 11 da Aisha radiyallahu anha ta rawaito mana haka manzon Allah sallama yake aikatawa, ya nuna wajibi ne, bai halitta a ƙetare ba, koko ya halitta a ƙetare a yi 13, a yi 15, a yi 20, a yi 30, ya halitta? Magana da tafi inganci shine ya halitta, saboda dalilin Abdullahi Ibn Umar, salatul laili mathna mathna. Suka ce hadisin da aka rawaito daga Aisha radiyallahu anha baya nuna cewa adadi ake nuna mana idan mutum bai yi ba, idan mutum ya ƙetare wannan ya yi laifi. Ta hakaito mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallar shi ne. Shi manzon sama ya kasance yana yin dogayen surori a sallar shi, shi yasa aka rawaito har tsayuwan sallah takan sa kafafun shi su kumbura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana dogayen surori a sallar shi ta qiyamul layl. Idan mutum ya zamanto ba zai iya juran wannan tsayuwan ba, malamai suka ce hadisin Ibn Umar sai ya nuna mana yadda mutum zai yi. Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a ƙa'ida, kamar yadda malamai suka bayyana, ana ƙaddamar da shi akan aikin shi. Idan manzon sallallahu ya faɗi magana, to idan akwai wani aiki da ya aikata da ya nuna saɓanin maganar shi, to za a fifita maganar shi ne akan aikin shi. Wallahu alam. Malam yake cewa wa afdalul laili akhiruhu fil qiyam. Mafificin lokaci da ake so mutum yayi qiyamul laili shine yayi a ƙarshen dare. Malaci shine yafi falala, saboda lokacin ne kamar wato a wannan lokacin ne Allah ke saukowa saman duniya, saukowan da ya dace da shi, ba saukowa irin wanda mu muka sani ba, saukowa da ya dace da girman Allah. Mun yi imani da haka. Idan sulusin dare yayi, Allah zai sauko ya dinga tambaya, ina mai neman gafara in gafarta mishi, ina mai roƙo in amsa mishi, ina mai kaza in mishi kaza. Don haka aka ce mustahabbi ne mutum idan zai kiyamul laili ya mayar da shi wato ƙarshen dare. Hakanan Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana yanamu awwalal layli wa yaqumu akhirahu. Manzon Allah kasance yana yin qiyamul layli a ƙarshen farko, yana yin bacci, ƙarshe kuma sai yayi qiyamul layl. Wannan shine wato yafi falala. Malai ya ce faman akhara tanaffulahu, wanda ya jinkirta sallan nafilar shi, wa witrahu, ya jinkirta yin witiri, ila akhirihi, Zuwa ƙarshen dare, wato sulusin dare na ƙarshe, fadhalika afdal, hakan shi yafi, illa man ghalibu alaihi Allah yantabiha, sai dai wanda ya kasance shi galibi in ya kwanta baya iya farka sai an kira sallan asuba. Shi kam wannan falyuqaddim witrahu, to ya fara gabatar da sallan shi na witiri, ma'a ma yuridu minan nawafili, tare da abin da yake so ya yi na filfilu, awwalan layl, tun a farkon dare. Wannan kuma abin da zai ƙara tabbatar maka da maganan nan da malam ya wato ya bayyana mana a nan, hadisin da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban suka rawaito daga Ibn Umar, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Abubakar kenan, ya tambaye shi, yaushe kake witiri? Sai Abubakar radiyallahu anhu yake cewa a farkon dare nake witiri na. Sai manzala ke ce mishi, bil hazmi akhadta, ka riki himma, aikin nan da ka riƙa na yin witiri a farkon dare shine aiki na masu himma da gaske. Sai manzo sama ya tambaye Umar radiyallahu anhu, kai kuma yaushe kake yin witiri? Umar radiyallahu anhu yake cewa a ƙarshen dare, idan na yi bacci na farka, a lokacin nake yin witiri. Sai manzo sama yake ce mishi, ka yi riko da aikin masu ƙarfi, saboda wato tashi ƙarshen dare ba kowa ne yake dacewa da wannan abu ba. Allah ya saka mu cikin masu dacewa a tashi a ƙarshen dare a yi na filfilo. Malamin ya ci gaba da bayani yake cewa, thumma in sha'a idza staykaza fi akhirih, wanda ya zamanto al'adan shi bai cika tashi ba a ƙarshen dare, yau sai aka yi dace da ya kwanta sai ya tashi, to ya zai yi? Malam ya ce to idan ya farka, tanaffala ma sha'a, sai ya yi na filfilun shi yadda ya ga dama, ma'ana ya yi ta raka'a biyu ya sallama, raka'a biyu ya sallama, masna masna, ya yi ta yin bibbiyu. Wala yu'idul witr, amma ba zai maimaita yin witiri ba. Dalili shine hadisin da manzo sallama yake cewa la witrani fi laila, ba a yin witiri biyu a dare ɗaya. Wannan sai nuna mana cewa duk mai son ya yi witiri to sau ɗaya zai yi a cikin dare. In yi a farko ba zai yi a ƙarshe ba, in bai a farko ba a ƙarshe sai ya yi. Malam ya ci gaba da mana bayani akan qiyamul layl, yake cewa wa man ghalabat wa ainahu, wanda idanun shi suka rinjaye shi, bacci ya mishi nauyi, ya saba tashi ƙarshen dare, yau saboda gajiya ko wani sababi ya sa ya kasa farkawa, ido wato baccin shi yayi nauyi, an hizbihi, bai samu yayi karatu da yake cikin sallah ba, falahu an yusalliyahu. Malai ce to yana da daman ya sallaci wannan abun da yake yi ma bainahu wa baina tulu'il fajr, daga lokacin zuwa fudowan alfajir, wa awwalil isfar, da kuma zuwa wato fudowan, wato zuwa sararewan gari bayan sallan asuba har gari ya dan sarare ya yi haske. Wannan abin da malam ya faɗa wato asar ne aka rawaito daga Umar radiyallahu anhu. Sai dai Ibn Abdulbarr yake cewa an samu saɓani, wasu suna cewa tsakanin lokacin da ya tashi da sallan asuba, tsakanin lokacin da ya tashi da fitowar rana, tsakanin lokacin da ya tashi daga fitowar rana zuwa sallan azahar. Ya ce don haka ba zai yiwu a kafa hujja da wannan hadisi ba. An samu kuma ƙauli da ya saba wa wannan, yake cewa bai halitta mutum ya yi wani sallah bayan fudowar alfijir ba, saboda hadisin manzo Allah sallallahu yake cewa la salata ba'da alfajr illa rak'atay alfajr, bayan fudowar alfijir ba a yin wata sallah in ba rak'atay alfajr ba. Suka ce idan mutum bai samu dama yayi Qiyamul laili da yake da daddare ba har alfajir ya keto, to rak'atay alfajir kadai zai yi, ba zai yi waɗancan nafilfilu ɗin ba, sai dai in ya rama su bayan fitowar rana. Suka ce, wato Ibn Abdulbarr yake cewa kuma wannan zancen ya fi inganci saboda hadisin ingantacce ne. Mala ya ce thumma yutiru wa yusalli subh, sannan mutum ya witiri ya sallan asuba. Wala yaqdi witra man zakarahu ba'da an salla subh. Malam ya ce wala yaqdi witr man zakarahu ba'da an salla subh, wanda bayan sallan asuba sai ya tuna bai yi witiri ba, malam ya ce to bare rama shi bayan sallan asuba ba. Mutumin da ya manta bai witiri ba, ba zai yiwu a ce zai rama shi bayan sallan asuba ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani akan yin sallah bayan sallan asuba har sai rana ta fito, hakanan bayan sallan la'asar har sai rana ta faɗi. Malam ya ci gaba da mana bayani akan sallan nafilfilu da ake yi. Ya ce wa man dakhala al-masjida ala wudu'in, duk wanda ya shiga masallaci yana da alola, fala yajlis, kada ya zauna, hatta yusalli raka'atayn, har sai yayi sallah a raka'a biyu. In kana waqtun yajuzu fihi ruku', idan a wannan lokacin ya halitta ai nafila. Wannan yake nuna mana wato idan lokacin nafilan bai yi ba, wato wannan yake nuna mana idan lokacin nafila bai halitta ba, kamar bayan sallan asuba yadda muke bayani a baya, kamar bayan sallan la'asar har sai rana ta faɗi, a wannan lokacin idan mutum ya shiga masallaci ba zai yi sallan nafila ba. Wannan shine mazhabar Malikiya. Dalili akan cewa ku mutum ba zai sallah ba shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi akan ayi sallah a waɗannan lokuta, bayan sallan asuba har sai rana ta fito, da bayan sallan la'asar har sai rana ta faɗi. Waɗannan hani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, shi yasa malamai na mazhabar Malikiya suka ce to mutum ya shiga masallaci a waɗannan lokutan ba zai yi sallah ba, zai yi tahiyatul masjid ba, kawai zama zai yi a masallacin. Wasu daga cikin malamai suna ganin su kuma zai yi sallan nafila, saboda umumin hadisin da ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yarka'a hatta yusalli raka'atayn, har sai yayi sallah raka'a biyu wanda ake kiranta tahiyatul masjid. To ka'ida na mazhabar Malikiyya, idan aka sami umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka kuma samu hani akan nafsin, akan wannan abin da manzon Allah ya yi umarni, kai tsaye ana gabatar da hanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama akan umarnin shi. Dalili ku akan haka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, duk abin da na hana ku to ku hannu, babu wani zaɓi, kawai ku hannu ku bari. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, abin da kuma na muku umarni to ku zo da abin da za ku iya, ku aikata abin da za ku iya. Kun ga kenan aikata abin da za a iya ba komai ba, domin akwai abin da ba za mu iya ba. Sai Allah ya ce, Allah ya ce ku aikata abin da za ku iya, amma hani yake kawai mu nisanta. Dan haka ya zama a mazhabar Malikiya wannan hani din da manzon Allah ya yi na yin sallah nafila bayan sallan wato asuba ko bayan sallan magariba, ana kaddamar da shi akan hanin shi, ana kaddamar da shi akan wato umarnin shi da ya akan cewa mutum ya shiga masallaci yayi, tare da cewa dukka an yi ittifaki in dai mutum yana da alola ya shiga masallaci ba a waɗannan lokutan ba, to mustahabbi ne ya yi sallah raka'a biyu, ba wajibi ba ne. Wannan kenan.
Malam ya ci gaba da mana bayani dai, yake cewa wa man dakhala al masjida, wanda ya shiga masallaci, wa lam yarka al fajr, bai yi raka'atal fajr ba, ajza'ahu lidhalika raka'atal fajr. Idan yayi raka'atal fajr, raka'o'i da ake yi na raka'atal fajr sun isar mishi. Mutum ne ya ji kiran sallah a gida, bai yi raka'atul fajr a gida ba, sai tafi masallaci. Idan ya je masallaci ya sallah raka'a biyu da niyyar raka'atul fajr, shi kenan sun ɗauke mishi raka'a biyu da ka shiga masallaci za ka yi. Wa in raka'a al-fajr fi baitihi, malaki to idan kuma mutum ya yi sallan alfajr, raka'atul fajr ya yi su a gida, thumma atal masjid, sannan sai ya zo masallaci, malaki fahtulifa fi, wannan kam an yi saɓani. Fakila, wasu malaman suka ce ya raka'u, zai yi raka'atai, wato zai yi tahiyatul masjid. Wakila, wasu malaman suka ce tunda ya riga ya raka'atul fajr, la yarka, ba zai yi tahiyatul masjid ba. Wato malam in ka ga ya ambaci saɓani, to dalilan duka suna da ƙarfi. Wanda suka ce mutum ba zai yi raka'atul fajr ba, saboda hadisin da muka ambata a baya, manzo zama ya ce la salata ba'da al-fajr illa raka'atay al-fajr. Tunda ya riga ya yi waɗannan sallolin, kenan an hana shi yin wasu da ba su ba. Sai suka ce a wannan gurin tunda hani manzon Allah yayi na cewa babu in ba raka'atul fajr ba, kuma ya riga ya raka'atul fajr, bai halitta ba to yayi ƙara yin wata sallah. Sai zamanto kamar irin saɓanin baya. Waɗanda kuma suka ce wato wanda suka ce la yarka'u kenan ba zai yi tahiyatul masjid din ba. Wanda kuma suka ce zai yi, suka ce ai wannan tahiyatul masjid ne, manzo sallama tun da yayi umarni a yi to za a yi. To dai kamar yadda muka ambata a mazhabar malikiya, idan aka samu umarni da hani, ana kaddamar da hani ne akan umarni. Wala salata nafilatan ba'da al-fajr illa raka'at al-fajr ila tulu'i shams. Malai ce wala salata nafila, ba a yin wata sallah a matsayin nafila ba'da al-fajr, bayan fudowan alfajir, illa raka'at al-fajr, sai dai raka'at al-fajr su kadai ake yi, ila tulu'i shams, har sai rana ta fito. Ma'ana raka'at al-fajr ɗin nan wato zai iya ɗaukan ba'da al-fajr ɗin nan bayan fudowan alfajir, illa raka'at al-fajr, raka'o'i biyu kadai da ake yi na kafin sallan asuba, su kadai ake, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Malai ce har sai rana ta fito. To amma akwai wannan da za mu ga musamman idan mutum ya je masallacin harami na Makka ko haramin Madina, da yawa za ka ga suna ganin wasu suna yin na wato suna yin sallan nafila bayan sallan asuba. Wannan nafila da suke yi galibi waɗanda ba su samu daman yin raka'atul fajiri ne ba, raka'atul fajr kafin asuba, to bayan sallah sai su yi. Akwai hadisi da Abu Dawud ya rawaito akan haka. Akwai hadisi da Abu Dawud ya rawaito kan haka, kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana sallan nafila bayan an yi sallan asuba. Sai manzon sallama yake ce mishi bayan ya yi sallama, wani sallah kai? Ya ce raka'o'i biyu da ake kafin asuba ne ban samu na yi ba, shine yanzu na rama su. Sai manzo Allah ya ce mishi to shikenan ba komai. Sai dai hadisin wasu daga cikin malaman hadisi suka ce bai inganta ba, wasu malaman suka ce ya inganta. In dai hadisin kuma ya inganta, to rama raka'atai alfajir ya halitta kenan. Ya halitta bayan sallan asuba mutum ya rama raka'atai alfajir. Shi yasa al-Imamu Shafi'i yake, wato Imamu Shafi'i da Ahmad suke ganin idan sallah mai sababi ce, Ya halitta a yi ta bayan, wato ya halitta a yi ta a lokacin da aka hana. Misali, tahiyatul masjid, shiga masallaci shine sababin yin ta, to ya halitta wato a yi. Kaman ramuwan raka'atul fajr ya halitta, suka ce ai domin tana da sababi. Kaman sallan jana'iza, ita ma bayan, ita ma mai sababi ce, don haka ya halitta, da dai makamantan waɗannan salloli. To daga da wannan malam ya kawo mana ƙarshen wannan babi da yake magana akan siffofin sallan farilla da kuma yadda ake yin sallan nafila. Zai buɗe mana sabon babi da zai koyar da mu hukuncin limanci da kuma hukuncin mamu, yaya limami zai yi limanci, kuma menene yake wajibi, waye kamata ya jagoranci sallah. Insha Allah wannan shine abin da za mu tashi a kai a darasi na gaba idan Allah ya kai mu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa, nake muku godiya da bibiyan wannan shiri, kuma nake cewa mu huta lafiya zuwa darasi na gaba insha Allah.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس